بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, muna wa juna gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 12 ga watan Ramadan, shekara 1443 bayan hijira, 13 kenan ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya. Mun haɗu a masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi domin ci gaba da darasi na tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara, wanda muke farko-farkon Suratul Baqara. Da yardar Allah za mu karanta ta daga farkonta, sannan mu ɗora daga darasin da muka tsaya a jiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Na'am.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Na'am.
هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Na'am.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Na'am.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. Allah shi ya san abin da ke nufi da ma'anar alif lam mim. Zalikal kitab, wannan littafi, la raiba fihi, babu kokwanto a cikinsa. Hudan, shiriya ne wannan littafi, lil muttaqin, ga bayi masu takawa. Alladhina yu'minuna bil ghaib, waɗanda suke yin imani da gaibi, wa yuqimuna sala, kuma suke tsai da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suke ciyarwa daga abin da muke azurta su da shi, daga abin da muka azurta su da shi suna ciyarwa. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaik, kuma waɗanda suke yin imani da abin da aka saukar gare ka, wa ma unzila min qablik, kuma suke yin imani da abin da aka saukar gabaninka, wa bil akhirati hum yuqinun, kuma su masu sakankancewa ne da imani na yaƙini akan lahira. Ula'ika, waɗannan da kaje an siffanta, ala hudan min rabbihim, suna kan shiriya da take daga ubangijinsu, wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗannan su ne masu rabauta. Waɗannan ayoyi su ne ayoyi na farkon Suratul Baqara, waɗanda suke ƙunshe da ɓangaren farko na ɓangarori guda uku da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani a kansu dangane da imani da shi. Jiya a cikin gabatarwa mun faɗi cewa yana cikin darussa na farko da wannan sura za ta karantar da mu na kashe-kashen mutane dangane da imaninsu da Allah. Akwai waɗanda suka yi imani da Allah imani tsantsa, akwai waɗanda ba su yi imani da Allah ba, sun kafirce masa kafirci tsantsa, su ne waɗanda za su zo kashi na biyu. Akwai kashi na uku, su ne waɗanda ba sa nan ba sa can, su ba su yi imani da Allah ba imani na gaskiya a cikin zuci, amma ba su kafirce masa ba a bayyane. A zahiri suna ce sun yi imani, amma a ɓoye a baɗini kuma ba su yi imani ba. Waɗannan su ne kashi na uku waɗanda za mu ji wannan sura za ta yi magana a kansu. Don haka darasin yau za mu ɗauki kashi na farko, shine na waɗanda suka yi imani imani tsantsa. Su ne waɗanda imaninsu ya kai martabar yaƙini, wa bil akhirati hum yuqinun.
Su ne waɗanda wajen daraja a imani suka kai daraja ta masu taƙawa, hudan lil muttaqin. Su ne waɗanda dangane da ayyuka na addini suke aikata farillai, yuqimuna sala, sannan suna aikata sunnoni a cikin ayyuka in ka hada da farillan, wa mimma razaqnahum yunfiqun, wanda zai hada da sadakoki da abubuwan da ake bayarwa na ihsani da kyautatawa. Waɗanda kuma a ɓangaren imani da Allah Maɗaukakin sarki na zuci suna yin imani na gaskiya da dukkan abin da ya wajaba a yi imani da shi sun cika. Wa bil akhirati hum yuqinun. Wannan shine wato bayani dangane da wannan ɓangare na farko na bayin Allah waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya. Shi yasa Allah ya buɗe wannan sura da su, saboda manufar saukar da Alƙur'ani da manufar ayoyin da ake karantawa na Alƙur'ani shine a shiryar da mutane zuwa ga samun shiryar Allah, kuma don su zama cikin waɗannan. Shi yasa da su aka fara. Ba a fara da kafirai ba, balle ka ce tun da su ne aka zo yi musu wa'azi, kuma lokacin da ƙur'anin ya zo suna kafirai ne, aka musu wa'azi don su musulunta. Ba a yi da munafukai ba, waɗanda a wajen wa'azin za a samu waɗanda za su ce sun yarda da fatar baki amma a zuciyarsu ba su yarda ba. A'a, sai aka fara da waɗanda su ne makasudi, su ne gaya, su ne manufa. Duk manufa ta karantarwa da duk manufa ta ilimantarwa da ta wa'azi da karantar da mutane ayoyin Allah da yi musu wa'azi da gargaɗi da shi, shine saboda mutane su iso wannan martaba wadda da ita aka fara. Shi yasa Allah ya ce alif lam mim. Bayan waɗannan harufa sai Allah ya ce zalikal kitab, wannan littafi. Zalika ismul ishara ɗin nan mubtada ne, alkitabu kuma sifarsa ce, don haka badal ne, mubtada kuma kun san marfu ne, shi yasa ya ce alkitabu la raiba fihi kuma shine khabar. Zalikal kitabu, wannan littafin. To sai Allah ya ce zalika, bai ce hadhal kitabu ba, kuma yana nufin wannan littafin. Me yasa ya ce zalika? Saboda a larabci ana amfani da asma'ul ishara, ana yin tanawubi tsakaninsu. A madadin ka ce haza sai ka ce zalika, a madadin zalika sai ka ce haza, a madadin hadhihi sai ka ce tilka, a madadin tilka sai ka ce hadhihi. Ana ganin irin wannan a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki yana magana a karan kansa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalika alimul ghaibi wash shahadatil azizul hakim. Zalika ai hadha alimul ghaibi wash shahada. Ai Ubangiji maɗaukakin sarki, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, kusa yake, don haka zaka ce hadha rabbukum, amma sai ya ce zalika alimul ghaib. Sannan Allah Maɗaukakin sarki da ya magana a kansa, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal ard fi sittati ayyamin thumma stawa ala al arsh yudabbiru al amra ma min shafi'in illa min ba'di idhni, sai ce zalikumullahu rabbukum fa'buduhu afala tatadhakkarun. Sai ya ce zalikumullahu rabbukum fa'budu afala tadhakkarun. Kaga zalikumullahu rabbukum ai hadha rabbukum, amma sai amfani da zalika, zalikumullahu rabbukum. Sannan haka kuma akan hadhihi sai a ce tilka. Ayoyin Qur'ani da muke karantawa a gabanmu sai a ce kuma tilka, tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq, a madadin hadhihi ayatullah, ai kaga a gabanka. Sannan Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi, a madadin wa hadhihi hujjatuna. Don haka ana amfani da asma'ul ishara a rinka canji a tsakaninsu. Duk wannan baya kore cewa haza ana nufin ana zalika ana nufi wannan. Waɗansu a cikin fassararsu suka ce a'a, ana nufi wancan ɗin ne, don ba da Ƙur'ani ake yi ba. Wannan ya haɗa da abin da Ibnu Jaririn Tabari a cikin tafsirinsa, Imamul Mufassirin, ya rajjaha cewa ana magana ne akan, ko dai ya zama ana magana ne akan Lauhul Mahfuz, wanda a ciki ne littafin kowanne yake ciki, zalikal kitab, wancan littafi da kuka je an gaya muku wanda Allah ya rubuta komi a ciki, kataballahu fihi maqadiral khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50 alf sana la raiba fihi, ba ko kwanto a ciki.
An fahimta? Kuma daga ciki ne aka ɗauko Alƙur'ani, innahu laqur'anun majid fi lawhin mahfuz, bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. To kaga wancan shine ma'anan alkitab, shine hadha kitabuna yantiqu alaikum bil haqq. Waɗansu kuma suka ce littafin mutum wanda yake tare da shi, wanda ake rubuta ayyukansa, la raiba fihi, ba kokonto, sai ka karanta abin da ka yi a ranar kiyama. Wasu kuma su ce ana magana akan alkutubul munazzala, littattafan mutanen baya, akan su ne can gaba Allah ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. To littattafan mutanen baya shine la raiba fihi hudan lil muttaqin. Amma wanda ya fi rinjaye shine fassarar jumhurin malamai, zalika ana nufi wannan alqur'ani din yana daidai da ma'anar inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minin alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Kaga duk yana daidai da abin da Allah madaukakin sarki a nan ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Kaga shine wa yubashshiru almu'minin alladhina ya'maluna as-salihat. Alkitab ana nufi alqur'ani, don Allah ya kira shi alkitab. Wa hadha kitabun anzalnahu ilayka mubarakun fattabi'u, wa hadha kitabun mubarakun anzalna. An gane ko? To Allah ya kira shi da suna alkitab, yana nufi alqur'ani. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka alkitab, hamim tanzilul kitab, alif lam ra. Kaga duk sai Allah yana amfani da alkitab. Alif lam mim sad kitab unzila ilayka, alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka. To wannan kitab din ana nufi alqur'ani. La raiba fihi, babu kokonto a cikinsa, bi ma'ana la shakka fihi. Wannan littafi na alqur'ani babu shakka fi kaunihi munazzalan min Allah azza wa jalla haqqan, babu shakka cewa Allah ne ya sauko da shi da kansa, ba annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya kirkiro ba. Ballantana ka ji kokonto kana gani kai shin wannan da gaske daga Allah yake ne kan, ko kuma a'a akwai surkin maganar wani wanda ba Allah ba. Shi yasa ce la raiba fihi, babu kokonto a ciki. An fahimta ko? Sannan kuma babu kokonto a ciki ta fuskar ma yahtawihi min al alfazi wal ma'ani. Duk abin da ka ji a cikinsa na daga lafuza da saƙo da ma'anar duka daga Allah yake. Allah ne ya saukar, sannan da ya zo kuma ba a canza ba, ba wanda ya isa shiga cikinsa ya canza. Saboda Allah ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Barna ba ta iya shiga cikinsa shi wannan alqur'ani, ko ta gabansa ko ta bayansa. Hakika Allah ne ya saukar da shi, shine Hakim mai cike da hikima, hamid kuma godajje. Don haka shi yasa ya zama la raiba fihi, babu kokonto a ciki. Shi yasa Allah ce fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaik fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik. Idan kana kokonton cewa ko wannan abin da aka saukar maka shin da gaske ne daga Allah yake ko ba da gaske ba, sai Allah ya ce tambayi waɗanda suka gabace ka, sa baka labarin cewa da gaske sun karanta shi a cikin littafin su, alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Tun a cikin littafin su sun ji an rubuta, an yi bayani akan littafin, an yi bayani akan ka kai da zaka zo da littafin. Don haka ka tambaye su za su gaya maka. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san shi kamar yadda suka san ƴaƴansu. An fahimta? Don haka babu kokonto a cikinsa. Zalikal kitab, wannan littafi, la raiba fihi, babu kokonto cikinsa. Hudan, wannan littafi shiriya ce. Sai Allah ya kira alqur'ani da suna alhuda. Alhuda bi ma'ana dilalatun wa nurun wa irshad wa bayanun wa idah. Bayani da fayyacewa da nunawa da haskakawa, wannan duk yana cikin kasancewar alqur'ani hudan. Wannan shine alhudal am. Akwai kuma alhudal khas, shine at-tawfiq was-sadad. An gane ko? Wato mutum ya zama ya dace da shiriyar, yana kanta, yana binta. Alqur'ani hudan ne lil muttaqin. Sannan mutum ya zama ko bai dace ba, ana nuna masa hanyar dacewar, ana haska masa, ana koya masa, ana masa bayani. Wannan ma hudan ne. Da Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, wannan alqur'ani yana shiryarwa.
Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wannan shiriyar kashi biyu ne. Duk wanda ya zama cikin almuttaqin ya samu duka biyun, wanda bai zama cikin almuttaqin ba ya samu ɗaya. Alhudal am ko alhidayatul amma ita ce a shiryar da mutane ta hanyar a yi musu bayani, wato a nuna musu cewa wato ga hanyar Allah. To wannan kowace al'umma Allah ya turo mata da wanda zai mata, shine wali kulli qaumin had. Kowace al'umma Allah ya turo mata da mai shiryarwa. Shine ma'anar da Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kai kana shiryarwa zuwa tafarki madaidaici. Wa innaka latahdihim ila siratin mustaqim, kana shiryar da su zuwa tafarki madaidaici. Amma duka ne suke bin shiryar? Ba duka ba ne. To wannan alhudal am, wato shiryarwa ta kowa da kowa wanda kowa ya shiga ciki, wannan Alqur'ani yana shiryarwa ta irin wannan shiryarwa, kuma kowa ma ya shiga cikin wannan, sawa'un ya karɓa ko bai karɓa ba dai Alqur'ani ya shiryar da shi. Amma akwai alhudal khas, wato alhidayatul khassa, wanda shi kuma sai wanda Allah ya bashi taufiki. Shine irin wanda Allah ya kore a innaka la tahdi man ahbabta, ba wanda ka so kake iya shiryarwa ba, walakin Allah yahdi man yasha, Allah ne mai shiryar da wanda ya so. Laisa alaika hudahum, shirye su ba a hannunka yake ba, walakin Allah yahdi man yasha, Allah ne mai shiryar da wanda ya ga dama. Kaga bayan ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kuma ya ce laisa alaika hudahu. Wanne ne ya tabbatar, wanne ne ya kore? Wanda ya tabbatar shine shiriya ta amma wanda take kan kowa ma zai samu. Amma shiriya khassa shine ma'anar wa innaka la tahdi man ahbabta, shine laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, sai wanda Allah ya ga dama ya bashi shine zai samu hudan lil muttaqin. Amma duk wanda ya ji tsoron Allah shi ya samu duka biyun, domin sai da aka shirye da kai hidayatul amma, kowa ya samu ya kama kan hanya, ai kowa ya ji koyarwar da bayanin, amma ka ɗauka ka yi aiki da shi kuma wannan sai wanda Allah ya ga dama. An fahimta ko? Shi yasa Allah ya nuna cewa waɗanda ba almuttaqina ba, ko da alƙur'anin ya zo an yi musu hidayar, to su ba za su amfana da hidayar ba. Za su saurari alƙur'anin, amma wa idh lam yahtadu bihi fa sayaquluna hadha ifkun qadim. A yayin da ba su shiryu da shi ba, su sai su rinka cewa wannan tatsuniya ce, labari ne na ƙarya, tsohon labari ne aka kawo ake maimaitawa. Akan irin wannan ne Allah madaukakin sarki ya ce qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa wal ladina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa alaihim ama. Waɗanda suka yi imani, Alƙur'ani shiriya ne a gare su kuma waraka ce. Amma waɗanda ba su yi imani ba, su kuma Alƙur'anin sai dai ya zama musu makanta, kuma sai dai ya zama kamar a cikin kunnuwansu an narka dalma ne aka doɗe kunnuwansu, don haka ba za su iya ji ba. Summun bukmun umyun, suna jin ana karantawa amma su kurame ne, suna gani ana karantawa amma su makafi ne, suna gani kamar za su suna iya magana amma kuma bebaye ne, ba sa iya magana. An fahimta? Saboda ba a ba su alhuda alkhasa ba. Irin waɗannan ne Allah ya ce a kansu wa nunazzilu min alquran ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. Muna saukar da ayoyi na Alqur'ani waɗanda a cikinsa akwai waraka kuma akwai rahama, amma ga muminai. Waɗanda ba su yi imani ba kan azzalumai ba abin da yake ƙara musu sai dai taɓewa. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim marad fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Allah ya ce idan ana saukar da ayoyi a cikin wata sura ta Alƙur'ani, sai ka ji su suna cewa wane ne wannan ya ƙara masa imani, saboda su bata ƙara musu ba. Kaga bata zo musu hudan lil muttaqin ba, tunda su ba muttaqin ba ne. Sai Allah ya ce fa ammal ladina amanu, su masu imani kan fazadatum abun nan, Allah ya ce fazadatum imanan, tana ƙara musu imani, wa hum yastabshirun, kuma suna bishara da wannan. Wa ammal ladina fi qulubihim maradun, waɗanda cuta ke cikin zukatansu, Fazadatum rijisan ila rijisihim, sai dai ya ƙara musu ƙazanta da dauɗa a cikin daudar su, wa matu wahum kafirun, kuma sai dai su mutu suna matsayin kafirai. To kaga shi yasa Allah ya keɓe masu shiryuwa da Alqur'ani, ya ce hudan lil muttaqin, don kar ka ɗauka ayoyin da Allah ya ce kai baka shiryarwa ka ce suna cin karo da wannan. Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, ba wanda ka ga dama kake shiryarwa ba. A wani wurin kuma ya ce wa innaka latahdi, kana shiryarwa. To shiryarwar da ake nufi kake yi shine shiryarwa amma wanda kowa ke shiga ciki, wanda kuma aka kore shine wanda ba a hannunsa yake ba, shine hidayatut tawfiq, irin wanda Allah yake ba wa masu tsoronsa, shine irin abin da yake nufi a nan hudan lil muttaqin. Sai Allah ya ce alladhina yu'minuna bil ghaib. Al muttaqin jam'i ne na al muttaqi. Al muttaqi kuma ismul fa'il ne daga attaqwa. Attaqwa kuma an ciro ta ne daga kalmar alwiqaya. Alwiqaya kuma ita ce shamaki ko garkuwa ko abin da zai tare ka kar wani abu ya taba ka. Takalmi ana ce masa alwiqaya saboda yana tsare ka, kamar yadda Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yayi tambaya ya ce a ganin ka menene ma'anar almuttaqin ko menene attaqwa? Sai ce baka taba shiga cikin ƙaya ba? Ya ce na taba shiga. Ya ce idan ka shiga ya kake yi? Ya ce nakan yi ƙoƙari in ɗaɗɗage sutura ta kar ƙayar ta kama ni, kuma ina lura kar in taka. Ya ce to wannan abun shine taƙawa, saboda kana ƙoƙarin kiyayewa kar ka taka ko kar a taka ka. To kai ma kana ƙoƙarin kiyaye Allah, kana bi sau da ƙafa, duk inda ka ji ya ce kar ka taka sai kar ka taka don a zauna lafiya. Duk inda ya ce bi ta nan sai ka bi ta nan. Idan kana cikin ƙaya sai ka gana akwai ƙaya can babu, dole ka bayan da ka isa dole sai ka bi nan, ai sai ka bar nan, ko da kana so ba za ka bi ba don kar ka taka ƙaya. To wannan shine ma'anar attaqwa, yin ƙoƙarin kiyayewa kar ka faɗa shingen da Allah ya hana. Ina fata an fahimta. Shine malamai suka ce an taj'ala bainaka wa baina iqabillahi wiqayatan taqika min iqabihi bi fi'li ma'muratihi wa tarku mahzuratihi. Shine ka sanya wani shamaki ko garkuwa da zai tsare ka kar ka fada cikin fushin Allah da ukubarsa. Ta ya za ka yi haka? Shine abin da ya ce ka yi ka yi, abin da ya hane ka kuma ka bari. Wannan shine zai sa a ce ka samu attaqwa. To Allah ya ce hudan, alqur'ani shiriya ce ga almuttaqin, waɗanda suke da wato siffa ta zama masu tsoron Allah. Wanda duk ya siffantu da siffa ta tsoron Allah ya zama daga cikin masu taƙawa, to ya sani wannan ya samu shiriya cikakkiya irin wadda shine manufar saƙon Alƙur'ani. Kuma in mutum ya samu wannan, lalle zai ci gajiyar samun dukkan rabo na duniya da lahira. Don duk wanda ya zama mai taƙawa, to Allah Maɗaukakin sarki zai sanya masa wato daɗin duniya da kuma daɗin lahira. A nan duniya duk halin da yake ciki zai rinka samun mafita cikin sauƙi, ba sai ya yi gwagwarmaya ba. Don Allah ce wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Kuma Allah zai rinka buɗe masa hanyoyin arziki ta inda bai je ya nema ba, sai nema ta can sai Allah ya kawo kuma ta wani wurin inda yake tsammani ba ta nan nema Allah ya kawo ba, sai Allah ya kawo cikin sauƙin da ba sai ya nema ba. Shine wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Shi zai je yi ƙoƙarin yana ta nema bai zauna ba, amma sai ya zama ba neman ne ya kawo ba, ƙoƙarin sa Allah ya sa ya amsa, sai ba shi ta hanya ma mai sauƙi wanda ba ta hanyar wahalarsa ba. Shine wa yarzuqu min haythu la yahtasib. Sannan yana daga ciki kuma shine Allah Maɗaukakin sarki yana sa mutum ya zama wanda za su samu fauzi, shine mutum ya samu wato ya samu babban rabo. Don Allah ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Allah ce inna lil muttaqina mafazan, hakika masu takawa suna da samun rabo na bullewa ta inda mutane za su rikice, su kuma sai Allah ya ba su mafita da za su samu su kulle. Sannan yana sa Allah ya zama yana tare da kai a koyaushe, don Allah ya ce wallahu ma'al muttaqin. Allah ya ce inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Duk waɗanda suke da takawa to Allah yana tare da su a koyaushe. Allah zai zama yana tare da kai. Don haka ko ka shiga wata babbar damuwa, kar ka ji tsoro, saboda Allah maɗaukin sarki yana tare da kai, kuma Allah zai kawo maka ɗauki da mafita akan duk halin da ka shiga. Sannan yana sa mutum ya zama waliyin Allah. Duk mutumin da yake da takawa, to wannan Allah ya riga ya naɗa shi waliyi, ko ni bai naɗa shi ba.
Waɗanda kuma wasu suka naɗa su, in ba su da takawa, to duk na bogi ne, ba waliyan gaskiya ba ne. Babban jigon da zai sa ka zama waliyi shine ka zama kana da tsoron Allah. Haka Allah ya ce, ala, sai da ya ce ku saurara. Ala, ku saurara. Inna auliya Allahi, waliyan Allah na gaskiya, ko da akwai waliyan waɗansu, to na Allah kan su ne allazina amanu wa kanu yattaqun. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yazanun. Sai da ya faɗi siffar jaza'insu. Allah ya ce ba sa da tsoro kuma ba sa da baƙin ciki, ba sa da damuwa kuma ba sa da tsoro. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Idan kana tambayar su wane ne, su ne masu imani da takawa. Alladhina amanu, kaga alladhina yu'minuna bil ghaibi kenan. Wa kanu yattaqun shine hudan lil muttaqin. Haka wannan sura a farkonta ta nuna maka hanyar da zai sa cikin sauƙi ka zama waliyin Allah shine ka zama mai imani da takawa kawai. Ko wani bai naɗa ka ba, Allah ya naɗa ka, kuma naɗin Allah ya fi na kowa. Duk wanda ka ji daga cikin waliyan Allah na gaskiya da ake faɗan nan, wallahi takawa ce ta kai su, kuma da gaske ne, walittaka gaskiya ce. Akwai waliyan Allah na gaskiya. Akwai daga cikin waliyan Allah da idan mutum ya rantse a madadin Allah, Allah ba zai taɓa kunyata shi ba. Duk abin da ya ce Allah sai ka yi kaza, wallahi sai Allah ya yi. Saboda Allah ya bashi wani girma da matsayin da Allah ya yarda da shi, shi kuma ya yarda da Allah, ta yadda ba zai taɓa faɗan shirme ba. Shi yasa Allah duk abin da ya faɗa a wurin Allah yana da muhimmanci, sai Allah ya sa abin ya tabbata. In ka taɓa irinsa ya ce wallahi sai Allah ya wulaƙanta ka, wallahi sai Allah ya wulaƙanta ka duk kirkinka, saboda shi ya fi ka matsayi a wurin Allah. To amma irinsu ba sa ma yin fushin da za su maka baki ɗin. Galibinsu in sun yi magana, wa qulu nasi husnan, magana mai kyau suke faɗa wa mutane. Ko an yi musu mummunan abu, wa idza sami'u lagwa a'radu anhu, in an musu mummuna sai su yafe, su kauda kai. An fahimta ko? Sannan yana daga cikin abin da masu takawa suke samu shine su ne masu samun kyakkyawan ƙarshe. Duk masu takawa zaka ga Allah zai sa ƙarshen su zai yi kyau. Ko da a nan duniya kana ganin suna da matsaloli, to amma a ƙarshe idan sun zo ƙarewa za ga Allah ya musu kyakkyawan ƙarshe. Shi yasa Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin wal aqibatu lit taqwa. Sannan waɗannan su ne asalin waɗanda Allah yake tserar da su idan aka shiga ƙunci, aka shiga bala'i, ko na abin da ya shafi na lahira ko abin da ya shafi na nan duniya. Duk halin da aka shiga na matsi, su sai Allah ya tserar da su. Wa najjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. Kaga da nan duniya da lahira duka Allah yana tserar da su a cikin halin da aka shiga na kakani kai. Sannan yana ɗaya daga ciki shine Allah Maɗaukakin sarki wato yana ba su, su ne asalin 'yan aljanna. Duk wanda yake da tsoron Allah to tabbas zai shiga aljanna. Allah ya ce tabbas inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Masu takawan nan a wurin ubangijinsu suna da aljannatai, aljannatai na ni'ima Allah ya riga ya tanadar musu. An fahimta ko? Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, innal muttaqina fi jannatin wa na'im, innal muttaqina fi jannatin wa nahar, inna lil muttaqina mafaza, inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. An gane ko? Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya sanya wato gidan lahira ga waɗanda suka ji tsoron Allah ne. Tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Don haka kowa ya zama yayi ƙoƙarin zama cikin almuttaqin. Wannan shine saƙon Alƙur'ani, saboda ka samu wannan sakamako na hudan lil muttaqin. Sai Allah ya ce alladhina yu'minuna bil ghaib. Su waɗannan da suka zama almuttaqin su ne waɗanda suke yin imani da gaibi. Yu'minuna, suna yin imani, fi'ili ne mudari'i daga al-iman. Al-iman kuma shine qaulul qalb wa qaulul lisan wa amalul jawarih.
Faɗar zuciya, wato a cikin zuciyarka ka ƙudurta, i'tiqadun bil qalbi kenan. Sannan kuma wa qaulul lisan, ka faɗa da harshenka, duk abin da ya shafi lafazin imani ka furta. Sannan kuma wa amalul jawari, ka yi aiki a aikace. Wannan shine imani. To Allah ya ce alladhina yu'minuna bil ghaib, waɗanda suke yin imani da gaibi. Al gaibi shine ma ghaba anka, ko kuma ma la yudraku bil hawas wal aqli al mujarrad, abin da ba a gane shi ta hanyar wato zallar wato hankali. Idan bai hada da saƙon wahayi ba, ba za ka iya gane shi ba. Wannan shine ma'anan alghaib. To mutanen da suke yin imani da shi. Sannan kuma yana daga cikin ma'anan alghaib shine wato abin da wayannan organs of sense din ba sa iya sawa ka ji. Ba za ka taba da hannu ka ji ba, ba za a ji ana magana ka rinka jin sauti ba. Yanzu an ce mu yi imani da mala'iku, ganin su muka yi? Mun yadda ko ba mu yadda ba? Mun yadda. Mun taba jin su suna hira? Ba mu ji ba. Ka taba ji, ya ka ji wani jiki sai aka ci wannan mala'ika ne? To ka yi imani da abu akan gaibi, wani bai gani a zahiri yanzu ya zo ya gaya maka ba, kai kuma baka gani da kanka ba, kuma baka ji ba. Duk abin da ke iya sa a tabbatar da abu na zahiri, ba hoto, ba sauti, ba bidiyo, amma ka yarda. An fahimta ko? To wannan shine ma'anan imani da gaibi. Kuma gaibi ɗin ya haɗa da abin da yake baya, kamar imani cewa imani da manzanni da littattafai na Allah. Wasu littattafan ai babu su a yanzu. Sannan annabawan nan dukansu yanzu babu su, babu hotonsu, babu sautinsu, babu bidiyo, babu wani abu, sai dai labarinsu, amma ka yarda ka yi imani da su, kuma tabbas an yi su a baya. Da kuma labaran da Allah ya bayar akan ya yi a baya na al'ummomin da suka gabata, da yadda ya halaka su, da annabawan da suka zo gare su, da abubuwan da suka faru tsakaninsu na gwagwarmaya, duk wannan kaji kuma ka yi imani da shi. Wannan yana cikin alladhina yu'minuna bil ghaib. Sannan imani da abin da a yanzu ma akwai, kamar existence ɗin mala'iku da Allah ya faɗa, ka yarda da wannan. Existence ɗin Ubangiji, cewa shi ke gudanar da al'amura gaba ɗaya, ka yi imani da wannan har yanzu. Da abin da zai faru a gobe, kamar tashin kiyama, dole ne sai an yi tashin kiyama, wa bil akhirati hum yuqinun, ka yarda da wannan. Kaga wannan duk yana cikin gaibi ai. To idan ka yarda da wannan, shine ka samu alladhina yu'minuna bil ghaib. Wa yuqimuna as-salah, kuma suke tsayi da sallah. Allah bai ce suna yin sallah ba, sai ce suna tsayarwa. Iqamatu sala kuma shine ada'uha bi arkaniha wa shurutiha wa wajibatiha wa sunaniha ala awqatiha fi hay'atiha al-mashru'ati min Allah azza wa jal. An gane ko? Ko kuma ala hay'atiha kama shara'aha Allah azza wa jal. Shine kayi sallah wato bisa sharuɗanta da rukunanta da wajibanta da sunnoninta a kan lokacinta, kuma da irin yadda ake yin ta a aikace, irin yadda Allah ya shar'anta. Wannan shine iqamus sala ko iqamatus sala. To Allah ku cewa yayi a tsayi da sallah, kuma waɗanda suke tsayi da sallah, wa yuqimuna sala, ba waɗanda suke aikata sallah ba, a waɗanda suke tsayi da ita. As-sala kuma kowa ya san ma'anarta, asalinta a larabci shine addu'a. Shi yasa Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Takan zo kuma da ma'anan as-sana'u, kamar yadda Allah madaukin sarki shine salatin sa, huwa alladhi yusalli alaikum, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, sana'uhu alaihi fil mala'il a'la. Saura kuma sai ya zama addu'a, amma ma'anar as-salata a nan da ake nufi shine as-salatul ma'rufa ash-shar'iyya, sallan nan da muke yi wadda take da ruku'u da sujada da tsayuwa da zama da sallama. Ana fara ta daga kabbara, ana rufe ta da sallama. To waɗanda suke tsayi da ita, musamman kuma ta farilla, sannan kuma su zo su cika da ta nafila. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abun da muka azurta su.
Abinda Allah ya azurta ka da shi na daga dukiya. Suna ciyarwa da ci, suna ciyar da na wajibin, shine bayar da zakka ta farilla. Suna kuma ciyar da na mustahabbi, shine ba da sadakoki. To wannan duk yana cikin ma'anar wato wa mimma razaqnahum yunfiqun. Suna bayarwa, suna ciyarwa, suna cirewa daga abin da muka azurta su da shi. Duk inda Allah Maɗaukakin sarki ce wa aqimus sala, sai ce wa atu zaka. In ya ce wa yuqimuna sala, sai ya ce wa yu'tuna zaka. To shi yasa a nan ma ya haɗa su, saboda baka raba su. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce abubuwa uku ba sa rabuwa da ƴan uwansu uku. Duk inda aka ce ati'ullah, sai a ce me? Wa ati'ur rasul. Duk inda aka ce aqimus sala, sai a ce me? Atu zaka. Duk inda aka ce wala tushriku bihi shay'an, sai a ce me? Wa bil walidaini ihsana. Don haka waɗannan ukun ba sa rabuwa da ƴan uwansu. Duk in ka raba to baka cika ba. In kai imani da Allah ko ka masa biyayya, baka yi biyayya wa manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, bai cika ba. Duk yadda ka tsaye da sallah, idan baka yi azumi a baka ba da zakka ba, bai cika ba. Duk yadda ka yi biyayya ga Allah, idan baka yi biyayya ga iyayenka ba, bai cika ba. An fahimta ko? To waɗannan su ne guda ukun da ba sa rabuwa da ƴan uwansu. Da haka wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaik, waɗanda kuma suke yin imani da abin da aka saukar a gare ka. Abin da aka saukar a gare ka kuwa shine Alƙur'ani. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ce nazzala alaikal kitaba bil haqq. Kaga abin da Allah ya saukar a gare ka shine Alƙur'ani. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Dukkan masu imani suna yin imani da abin da Allah ya saukar. Abin da Allah ya saukar a gare ka shine Alƙur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra inna nahnu nazzalna dhikra. An gane ko? To shine abin da Allah madaukin sarki yake nufi da abin da aka saukar a gare ka. Wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar gabaninka. Wa bil akhirati hum yuqinun, kuma suna da yaƙini da sakankancewa akan lahira. To da Allah Maɗaukakin sarki ya ce suna yin imani da abin da aka saukar gare ka da abin da aka saukar maka, shine waɗansu suka ce nan ana nufi Ahlul kitabi ne, ba mu ake nufi ba. Mu kan namu ya ƙare a alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, mu kenan. Sai Allah ya ce hudan gare mu ne, sannan kuma hudan lilladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, waɗanda suka haɗa imani da na bayanka da naka yanzu, su ne ahlul kitab, Yahudawa da Kiristoci, waɗanda suka ji wa'azin musulunci da karantarwansa kuma sai suka musulunta. Sun yi imani da Annabi Musa da abin da aka saukar masa na Attaura, sai suka zo suka ji na musulunci sai suka karɓa. Sun yi imani da Annabi Isa alayhi salam da abin da aka saukar masa na Injila, sai suka haɗa suka zo suka yi imani da Alƙur'ani. An fahimta ko? To wannan su ne waɗanda suka yi imani da duka biyun. Irinsu ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflaini min rahmatihi, za a ba ku ninki biyu na rahama saboda kun yi imani da manzon da, kun yi imani da manzon yanzu. Su ne waɗanda Allah ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Sun ji abin da ake karantawa wanda ya dace da abin da yake cikin littafin su, sai suka yi imani da shi. To kaga yu'minuna bima unzila ilayka ba'da an amanu bima unzila min qablik, sun yi imani da abin da aka saukar maka bayan da sun yi imani da abin da aka saukar gabaninka. An fahimta ko? Waɗansu kuma suka ce a duk ana magana akan al'umma manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ya fi ƙarfi wannan, saboda mu ɗin ma ai mun yi imani da ma unzila min qablikan. An fahimta? Saboda ai mutum baya yin imani da manzan Allah ya cika sai ya yi imani da dukkan annabawan Allah gaba ɗaya. Sannan kuma mutum baya imani da littafin Allah Alƙur'ani kaɗai ya cika sai ya imani da dukkan littattafan da suke baya. Haka tunda mun yi imani da shi duka, ana nufi da mu ɗin da su ɗin duk muna cikin wannan. Wallazina yu'minuna bima unzila ilaik, ko da sun kasance daga cikin waɗanda da ba su taɓa yin wani addini ba, Ko kuma suna kan wani addinin suka bari suka dawo suka ci gaba akan wannan, dukansu dai yuminuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun, kuma suna da yaƙini akan wato abin da aka akan lahiransu. Waɗanda suke da yaƙini akan lahira su ne waɗanda suka yi imani na gaskiya wanda babu kokonto a cikinsa, imani na gaskiya wanda babu shakka a ciki. Allah bai yarda da imanin da za a yi rabi da rabi ba. Shi ne wanda zai rinka ƙaryata tashin kiyama ko a harshe ko a aikace. Akwai wanda ba zai ce ya ƙaryata tashin kiyama ba, amma a aikinsa ne. A ra'aita alladhi yukazzibu bid-din? Me yasa zama yukazzibu bid-din? Li'annahu yad'u al-yatim, yana tunkuɗe maraya daga haƙƙinsa. Wannan ya nuna bai yadda da tashin kiyama za a yi hisabi ba. Don in ka yarda da cewa haƙiƙa Allah zai titsiye ka, kuma innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sa yaslawna sa'ira, za su shiga wuta a ranar kiyama idan ba su bari ba, kuma ya ci gaba, aika annahu yukadhibu biddin, bai yadda da tashin kiyama ba ne. Kaga ya karyata a aikace kenan. Ana fahimta ko? Don haka wato waɗanda suka yi imani da tashin kiyama su ne waɗanda suka yi imani da baki kuma suka yi imani a aikace. Shine ma'anar wa bil akhirati hum yuqinun, su akan lahira suna da yaqini. Yuqinun daga al yaqin ne. Al yaqin kuma shine al martabatul ulya min al ilm, sani na ƙarshe kenan wanda baya da kokonto a ciki, shine na tabbas na sakankancewa wanda ba za a taɓa iya ɗaga ka daga kai ba. Ko ka ji wani yana hayaniya akan tashin kiyama, kai anya da gaskiya a idza mitina, kawai sai dai baka dariya, saboda ka riga ka kai yaƙini. Ba abin da zai sa ka ji a ranka cewa kai ko dai an fasa hisabin ne, ko kuma ko kai da gaske ma za a yi yanzu duk waɗanda suka tafi ba abin da ya faru. A'a, ai tabbas sai an yi. Wannan tabbas inda kake da shi shine yaƙini. Sai Allah ce duk waɗanda suka kai wannan, ula'ika ala hudan min rabbihim, waɗannan su suke kan shiriya daga ubangijinsu. Wace shiriyar? Shiriya ta farko ta hudan lil muttaqin. Waɗannan su suke kan shiriya, kuma wacce shiriyar daga wurin ubangijinsu take. Wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗannan su ne waɗanda suke masu rabauta. Ai wa ula'ika humul fa'izun kenan, waɗanda za su samu rabo na samun alfauzu bil jannatin na'im, samun rabo da aljannar Allah, aljanna ta ni'ima. To wannan shine takaitaccen wato bayani na tafsirin waɗannan ayoyi, duk da cewa mun yi a gurguje. Akwai fa'idoji a cikin waɗannan ayoyi, akwai fa'idoji da yawa. Ga kaɗan daga cikin wanda lokaci zai ba mu dama. Na farko shine wannan Alƙur'ani tabbas gaskiya ne, kar ka yadda ka ji kokwanto. Allah ya ce fala yakun fi sadrika harajun minhu, kar ka yadda ka ji wani abu na kokwanto a cikin zuciyarka akan wannan Alƙur'ani. Shi yasa Allah ya ce la raiba fihi, babu kokwanto akan Alƙur'ani, cewa da gaske daga Allah ne, Allah ne ya saukar da Ƙur'ani. Fa'ida ta biyu ita ce duk abin da ka ji a cikin Alƙur'ani fihi a ciki, to kar ka tsaya kana ce bari kwatanta da ilimin kimiyya, ilimin zamani, ilimin tarihi, shin da gaske ne? A'a, la raiba fihi, babu kokonto. Wancan abun ne zaka ce da gaske ne saboda Allah ya riga ya ce kaza. Duk wanda ya yi imani da Allah, to duk wani ilimin da yake yi sai dai ya gwara ilimin da Alƙur'ani, ba ya gwara Ƙur'ani da ilimin ba, saboda la raiba fihi, bai da kokonto a ciki. In dai kana da imani na gaskiya kuma ka kai martaban almuttaqin, to duk abin da Allah ya faɗa shine kankat. Duk abin da ka karanta ko wani theory binciken ka ya baka, sai ka ƙara bincika wancan ɗin ka gwada shi. Sai dai kawai idan kai ne baka gane ayar daidai ba, amma in dai har ka gane ta daidai akan yadda take, to Allah baya taɓa kuskure, kuma Alƙur'ani baya da kuskure ko guda ɗaya. La raiba fihi, babu kokonto ko ɗaya a cikin Alƙur'ani. Fa'ida ta gaba ita ce wannan Alƙur'ani shiriya ne. Duk wanda yake neman shiriya, wallahi ya riƙe Alƙur'ani, tunda Allah ce shine shiriya, hudan. Duk wanda zai ka maka hanyar da zaka biya ja maka aya kawai, hudan, la raiba fihi hudan. Shi yasa zalikal kitabu la raib da qira'ar Asim da qira'ar Nafi suna tsayawa a nan. Sannan kuma fihi hudan, Allah ce a cikinsa akwai shiriya.
Ka ce zalikal kitabu la raib, sai ka tsaya, fihi hudan lil muttaqin, ko ka ce zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin, ko zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, duk ya halatta. Amma da ka ce la raiba fi, babu kokonto a cikinsa, sannan ka ce kuma fihi hudan, a cikinsa akwai shiriya, kaga ya sake baka wata fa'idar daban da wancan. A cikin Alkur'ani akwai shiriya. Wallahi duk wanda yake neman shiriya ya karanta Alkur'ani kawai. An fahimta ko? Shi yasa idan tunda Alkur'ani a cikinsa akwai shiriya, wani lokaci fa in zaka ba wa mutum Qur'ani ya karanta, in dai ya iya karatu da rubutu, ba ruwanka da ka masa wa'azi, kawai ba shi Qur'ani ya karanta. Da yawa daga cikin Turawa a yanzu wallahi sukan musulunta ne kawai ba wani ya taɓa musu wa'azi ba. Ka ba shi Alƙur'ani ya karanta kawai, ko fassarar zalla ya ji. Fihi hudan, Allah ya ce a ciki akwai shiriya. An fahimta ko? Fa'ida ta gaba ita ce wannan shiriyar ta Alƙur'ani ba kowa Allah yake haska masa ya gani ba har ya iya ganewa ta amfane shi, sai ga masu takawa. Wanda ya yi saboda Allah kuma yana tsoron Allah, wallahi sai Allah ya bashi shiriya ya gane. Kuma ko da a ce ana ta ƙoƙarin a ɓatar da shi, to wannan ɓatar ba za ta ɓatar da shi ba, Allah zai shiryar da shi shi. Saboda sakamakon shiriya ta Alƙur'ani, hudan lil muttaqin, shiriya ce ga masu takawa. Wanda duk yake da takawa ya ji tsoron Allah, Allah zai fitar masa da hanya ta gaskiya ya gane. Ko da ana ha maza ha mata, shi ba zai rabu da hanyar shiriya ba, saboda hudan lil muttaqin. Don haka idan kana so Allah ya sa Qur'ani ya zama maka shiriya, to ka ji tsoron Allah. Shi yasa Allah ya ce wattaqullah wa yu'allimukumullah. Ku yi takawa ga Allah sai Allah ya baku ilimi. Saboda hudan lil muttaqin, akwai wanda zai ta karanta Qur'ani amma ba dole ba ne ya samu shiriyar. Fa'ida ta gaba ita ce wanda bai ji tsoron Allah ba, Alqur'ani ba zai shiryar da shi ba, ko da ya haddace shi, ko da ya fi kowa ƙarfin tilawarsa. Sai ta karantawa amma ya zama, ko kuma yana riƙe da iliminsa amma ka mathalil himari yahmilu asfara. Sai ga wanda ya karanta aya ɗaya ta masa amfani, amma wani ga ayoyin ya ta jansu amma sai ka ga ya kasa shiriwa. Ka ji mamaki me yasa? Saboda hudan lil muttaqin, bai ji tsoron Allah ba ne. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Alqur'ani zai zama shiriya gare shi. Wanda bai ji tsoron Allah ba, Alqur'ani zai zama bata ne a gare shi. Walladhina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa alaihim ama. Sannan da Allah ya ce hudan lil muttaqin, mafhumin sa shine wato wanda duk bai ji tsoron Allah ba, Alqur'ani yana iya zama masa hanyar halaka. Wanda duk bai ji tsoron Allah ba, ya ɗauki Alƙur'ani ya ce zai yi wani abinsa da shi kuma ba ta tsoron Allah ba, Alƙur'anin yana iya zama masa halaka. Domin kamar yadda ya zama hudan lil muttaqin, to yakan zama kuma hanyar taɓewa ga duk waɗanda su kuma ba su yi imani ba, ga waɗanda ba su zama masu tsoron Allah ba. Mutane da yawa sun yi ƙoƙarin su yi amfani da Alƙur'ani su yi abubuwansu na ɓatanci, amma a ƙarshe Alƙur'ani ya kunyata su, saboda Allah ya ce hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaib yana nuna mana asasul iman, asalin tushen imani shine imani da gaibi. Duk waɗanda yan addahariyun da ilmaniyun da mulhida al mulhidun, yan zamani waɗanda suke gani ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da ba, sun ce saboda maganan ba su yarda da abin da ba a gani, ba a ji, ba a taɓawa, wane ne? Saboda ba su da alladhina yu'minuna bil ghaib. Asasin imani shine wannan imani bil ghaib din. Domin idan da za a fito da abu fili a ce ku yi imani, to ai ba bambanci tsakanin mai imani da mara imani. Me amfanin jarabawar? Ana fahimta ko? Inda Allah sai ya saukar da abu a fili ne kowa ya gani, ha to ai da kowa zai yi imani. Wannan kuma to me amfanin har Allah ya saka maka da aljanna akan abun da a fili ka gani? A'a, sai dai Allah ya bar abun a ɓoye sai ka samo amsa. Shine alladhina yu'minuna bil ghaib. Ina fata an fahimta. Kuma Allah ba zai taba canza wannan ba, sai ka yi imani a ɓoyen nan kafin ka zama mai imani. In ka ce wai sai ka ga abun a fili kafin ka yi imani, a'a, to wannan ba za ka taɓa yin imanin ba. Dole imani ya zama a ɓoye za ka yi, baka gani ba, baka ji ba, amma ka yarda da cewa haka ne, gaskiya ne.
Wa yuqimuna salah, duk imaninka sai an haɗa hadda tsaye da sallah. Duk yawan imanin mutum, na yi imani, mu ne kaza, mu ne kaza, in dai mutum baya sallah, to wannan bai zama ala hudan min rabbihim ba, ba zai taɓa samun shiriya ba. Don haka lalle jama'a mu kula da sallah. Duk iliminka, duk matsayinka addini, sallah ita ce akan gaba da komi. Kuma duk yadda kaga mutum yana da daraja a addini, sallah ita ce take kan gaba wajen nuna darajarsa. In ka ga yana wasa da sallah, to banza ne wallahi. Komin darajarsa, darajarsa ta banza ce, ko babban malami ne, ko babban wane ne. Amma in kaga baya mai da hankali da sallah, baya wa yuqimuna sala, to bai zama ala hudan min rabbihim ba, baya kan shiriya daga Ubangiji. Fa'ida ta gaba, wa mimma razaqnahum yunfiqun, suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Wannan ya nuna cewa duk yanda kake sallah kuma idan akwai dukiya baka bayar da zakka, to shi ma baka gama cika imani ba, kuma baka zama ala hudan min rabbihim. Fa'ida ta gaba ita ce, duk yadda kai ibada na kyautata alaƙa tsakaninka da Allah, idan baka kyautata wa mutane ba, ba za ka zama ala hudan min rabbihim ba. Idan aka zo alladhina yu'minuna bil ghaib, wannan tsakanin kai da waye? Kai da Allah. Wa yuqimuna salata, tsakanin kai da waye? Wa mimma razaqnahum yunfiqun, shi kuma kai da waye? Kai da mutane. Shi yasa duk yanda ka kyautata tsakaninka da Allah, wallahi in baka kyautata bil adama ba, ba za ka samu aljanna ba. Ka'ida ce, dole ka sai ka kyautata wa mutane. Wa mimma razaqnahum, dan abin da Allah ya baka, ba sai ya baka mai yawa ba, gwargwado abin da aka baka, gwargwado abin da zaka bayar. Fa'ida ta gaba ita ce, duk abin da kaga yake hannunka nan da kake gada da shi ba naka ba ne. Wa mimma razaqnahum, baka aka yi. Wa mimma razaqnahum, baka aka yi. To me yasa zaka yi rowa da abin da ba naka ba? Shi yasa Allah ya ce wa atuhum mimma lillahi allazi atakum, ku ba su daga kuɗin da Allah ya baku nan. Ai ba naku ba ne, kuɗin Allah ne, shine ya baku. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, ku cire daga abin da Allah ya sa kuka zama ku wakilai ne akai. Asalin dukiyar da kake kai, kai wakili ne, sako aka baka kuma ka ƙi ka isar. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fa'ida ta gaba ita ce, babu abin da yafi sauƙi cikin ibada ga Allah kaman ciyarwa, kaman cire kuɗi ka bayar. Sallah ma ta fi shi wahala, amma mutane ne ba su gane ba. Sai ka gane calculation din. Idan ka tashi yin sallah, kai da kanka ne za ka yi, kai za ka nemo strength ɗin, kai za ka yi alolar, kai za ka yi wane ne, haka ne ko? Duk wani abin da za ka yi a ibada, kai ne za ka tashi ka motsa da kanka ka yi. Amma wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuɗin ba naka ba ne, an baka ne. Kuma wanda ya baka sai ya ce maka daga ciki ka je ka yi. Babu wani abu naka fa a ciki, kuɗi ne aka miƙa maka. Kuma ku duba saboda falalar Allah, da Allah sai ya ce shi ba zai azurta ka ba, kai ka san yadda za ka yi kai kuɗi dole ka kuma ka bayar, ba dole ka yi ba? Sai ce to gashi ka bayar. Don Allah bai wahala a cikin wannan? Amma sai mutum ya yi nisan tunani kafin ya gane. Kuma dukiyar da Allah ya ba wa mutum ya ce a cire zakka a ciki, ɗan abin da aka ce a cire ɗin, gidajen da kake da su ba zakka a ciki, motocinka ba zakka a ciki, jiragen sama ba zakka a ciki, jiragen ƙasa in kana da su, jiragen ruwa duk ba zakka a ciki fa. Dabbobinka da kake ado da su da dawakai da duk ba zakka a ciki. Iya abin da yake da zakka a ciki shine kuɗaɗe tsura wanda waɗannan abubuwan na haya suka tara, sai kuma kuɗaɗen da ka ajiye ko wanda kake kasuwanci da shi na jari, sai dabbobi, sai amfanin gona, sai zinariya da azurfa. Wannan fa su ne abubuwan da aka ce a cire zakka a ciki. Su ɗin ma kuma in ka zo fa za ka kasa ne, sai ka cire 1 bisa 40. Ka kasa kashi 40, sai ka cire ɗaya, sai ka bar 39 ka ci gaba da kashewa. Yanzu don Allah, kuma duk Allah ne ya miƙo maka ya ce cire ɗaya ka ba wani, me a ciki? Amma a hakan mutum ya bari har ya je wuta akan abin da Allah ya miƙa masa ya ce ya je cire 1 bisa 40. Shine wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kuma wannan yana nuna karimci irin na Allah, wa rabbukal akram. Allah ne mai kuɗin sai ya miƙa maka, sai ce maka miƙa mawa ne, ba shine zai karɓa ba fa.
Sannan da ka miƙa masan kuma yana karɓa, shi kuma Allah sai ya karɓa, sai ya ajiye maka, in ka zo ka zo ka karɓa. Haba, akwai abin da ya fi falala akan Allah kamar wannan? Kuɗinka ne, amma Allah yana so ka sai aljanna, sai ce maka je ka miƙa wa wane, a madadin wanan ya karɓa, wanan shi sai ya ci kuɗin, ladan kuma sai Allah ce ni ne zan biya, ba ni na ci kuɗin ba. Ai Allah, inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Ba Allah ne mai son kuɗin ba, wane ne yake so. Kai ɗin don kanka ne zaka yi, wane ya ci kuɗin, kai ka bashi, ya gode maka, amma shi kuma Allah ya riƙe, kai kuma ya zo sai ya baka aljanna da shi. Sannan kuma yana nuna mana cewa duk yanda kai imani da littattafan Allah ne, da littafin Allah ne, sai kai imani da littattafan baya. Imanin ka baya cika sai kai imani da duk abin da Allah ya saukar a baya, wa ma unzila min qablik. Sannan sai kai imani da tashin kiyama, imani na yaƙini. To Allah ya ce wannan shine zai sa mutum ya zama akan shiriya, kuma shine abin da zai sa mutum ya zama masu rabauta da samun aljanna. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.